Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na san zai neme ni dama, shi ya sa ma na ajiye motar a can bayan layin. Ok, idan ka samu time ka kira shi, ya juya ya fita. Wani abu ne ya faru? Ta tambaye shi tana kallon sa, ɗaga kafaɗar sa yayi, babu komai fa. Amma yake neman ka? Eh, tun jiya ba mu haɗu ba, kin san dole ya neme ni. Ok, ta ce tana jan bakinta ta yi shiru don ta ga alamar ba zai ce komai ba a kai. Mood ɗinsa ne ta ga ya canza, ya yi shiru alamar tunani yake yi. Tunanin kuwa yake yadda zai yi avoiding Safwan idan har zai zo wajen Amra kafin ya tafi. Baya so su haɗu, ya fi so ya fita daga rayuwar tasu kamar yadda mama ta yi masa umarni. Amma bai san ta ina zai fara ba. Miƙewa ya kama hannunta ya riƙe cikin nasa, zan dawo da daddare. Take care of yourself for me. Sai ya yi kissing bayan hannun nata ya yi murmushi. Wannan abin ya yi miki kyau a hannu. Kallon hannun nata ta yi ta yi murmushi kaɗan. Ɗayan hannunsa ya zura a aljihu ya ciro kuɗi ya saka mata a cikin tafin hannunta. Ki yi amfani da shi idan kina buƙata. You are now my responsibility. Ba na so ki tambayi su Umma komai, kin ji? Na gode, Allah ya ƙara buɗi. Amin ya Allah. Ciro wayarsa ya kira. Ganin an buɗe ƙofar gate ɗin ya sa ya fito ya rufe ƙofar ya nufi cikin gidan. Gaisawa suka yi da baba mai gadi ya wuce kai tsaye inda suka haɗu ranar. Kafin ya ƙarasa isa suka yi kicibis da shi. La, kana lafiya Amir? Lafiya lau wallahi, masha Allah. Alhaji na ciki? I, bismillah. Ya yi gaba ya bi shi a baya, su biyu ne a falon suna magana ƙasa-ƙasa. Suna ganin shi suka miƙe tsaye, wanda suke taron ya kafe shi da ido babu ko kiftawa. Shigo mana Sultan. Barka da rana, barka dai, kana lafiya? Lafiya lau. Sai suka zauna a kusan tare, me za a kawo maka? Babu komai. Ok. Abin da ya sa na kira ka, a kan tafiyar nan ce, sun riga sun san da zuwanka, saboda haka za mu canza rana, ko Alhamis ko Asabar, sannan tafiyar ka kai kaɗai ba za ta yiwu ba duba da baka da sani akan hanyoyin shiga masarautar. Saboda haka ga Musa, shi ne wanda zai jagorance ka a tafiyar. Akwai wani abu bayan nan? Akwai. Kurkuku ne mai lamba 108, akwai mutane biyu masu matuƙar muhimmanci a tafiyar nan taka. Ka tabbata ka samu ganin su, ka yi magana da su ko da na wasu mintuna ne. Sai me? Shi kenan ina tunani. Sauran abubuwan idan ka je can za ka gane, Alhamis za mu tafi. Ka zama cikin shiri, na bar ku lafiya. Yana fita suna shigowa mace ne da namiji, kallon sa ya cikin wani yanayi sai kuma ya wuce su da sauri ya fice, ganin yadda su ma suke kallon sa. Mama bata taɓa tunanin Sultan zai yi kunnen uwar shegu da maganar ta ba. Sai dai ta ji shiru bai ce komai ba, bai kuma dawo gidan ba balle ta turke shi da maganar. Duk da jikin Safwan ɗin da sauƙi sai dai ta san dauriya kawai yake, yana son nuna babu komai bayan ita kuma ta san ba hakan ba ne. Shiryawa ta ta shiga gidansu Amra ranar ta samu Umma ita kaɗai. Amra na ɗaki, Afra kuma ta je gidan Hajiya. Bayan sun gaisa suka yi ma juna Allah sanya alkhairi da yadda al'amuran suka canza lokaci ɗaya. Bai ta nuna ma Umman komai ba, abin da ta so ta ji akan Sultan ne amma sai ta ji Umman bata ce mata komai ba. Suna zaune sai ga Hajiya ta shigo ranta a ɓace. Afra na biye da ita tana mata magana. Tashi Umma ta da sauri tana mata sannu da zuwa. Ta amsa sannan ta amsa wa mama gaisuwar da take. Kira min Amra maza, ta ce wa Afra tana samun wajen zama. Tare suka dawo sai a lokacin Amra ta gaida mama, ta zauna a gefen Hajiya tana tsokanar ta. Sai dai ganin kamar ba a mood ɗin wasan take yau ba, ya sa ta sha jinin jikinta. Maza kira mijinki yanzu yanzu ki ce na ce ya zo ya ɗauke ki ku tafi. Ba zai yiwu ba. A ɗaura miki aure ki ci gaba da zama a gida ba, ban yarda da wannan iskancin ba. Kuma ba za a yi shi da ni ba. Kira shi maza. Sai ta juya wajen Umma. Duk laifinku ne da har kuka yarda. Yaran yanzu masu shegen wayan tsiya sai su auri yarinya su bar ta a gida sai sun samu abin da suke so sai su ce sun sake ta. Nan nan wata yarinyar maƙocinmu.
Aka yi mata wannan rashin albarka. Yanzu tana nan ya maida ita ƙaramar bazawara, ya yi tafiyarsa ƙasar waje. Gaskiya bai kyauta ba. Amma Hajiya, na ce tun daga ita maman Sultan ɗin sai kawai ta kira shi idan ya dawo gida ta faɗa masa ya zo su tafi. Ba wai a kira shi yanzu haka katsahan ba ko? Ta ce miki ita babar shi ce? Ko ta ce miki ta isa da shi ne? Na san da ita a wajen ai. Na ganta kuma, amma ba haka nake so a yi ba. Ke Amra, kira shi maza ki bani wayar nan. Na tura masa text message zai gani. Ta ce tana kumbura baki. Ba za ki kira shi ba kenan? Gashi ma yana kira. Ba shi nan. Haba Hajiya, haba Hajiya. Rufe min baki, ba da ke ake magana ba uwar iya. Ki tsaya auren naki ya zo tukunna. Salamu alaikum, kana ji? Ka zo yau ba sai gobe ba, ka tattara matarka ka tafi da ita. Ba haka ake mana ba mu a garinmu ba. Yau wato. Ta sa hannu ta kashe kiran sannan ta ajiye wayar ta tashi. Shi kuma idan ya dawo sai ki turo mishi. Ta yi gaba suna mata Allah ya kiyaye, ba ta fita kai ba, ta yi tafiyar ta tana sababi. Sai ki taya ta ku haɗa kayan. Umma ta ce tana sauke ajiyar zuciya. Amma da an bari abban nasu ya dawo ko? Mama ta yi saurin faɗa, babu abin da zai ce akan maganar mahaifiyarsa. To a jira Sultan ɗin ya zo tukunna, ƙila ma akwai abin da zai ce. Gwara dai su shirya komai, ba na son abin magana. Bari to da koma, Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya. Amin ya Allah. An gode sosai. Afra ce ta taimaka ta haɗa duk abin da ta san za ta buƙata waje ɗaya. Saman gado ta yayewarta ta kwanta tana jin wani yanayi mai kama da tsoro-tsoro. Tun bayan da Hajiya ta kira shi, ya kuma yi mata text zai zo idan an yi sallar isha'i. Har aka yi magariba ta kasa kataɓus. Ba abu ne mai sauƙi ba barin gida kamar iyayenka da ‘'yan uwanka. Ka tafi ka fara sabuwar rayuwa. Rayuwar da baka san yadda za ta zo maka ba sai ka shige ta. Duk kuwa da yadda ka so ka hasaso ta, ta wuce nan. Kamar yadda ya ce, ana idar da sallar sai gashi lokacin Abba ya dawo, kai tsaye falon Abban ya wuce. Tare suka shigo da Umma, ta sami gefe ta faƙale. Tana jin kamar a ce mata ket ta zura da gudu. Nasiha mai ratsa jiki Abba ya musu, ya kuma tunasar da su akan haƙoƙin kowannensu akan ɗayansu. Ya kuma jaddada musu kalmar nan ta haƙuri a zaman aure, wanda idan babu ita da yawa yawan mutane da ba su zauna lafiya ba. Da ba su zauna lafiya ba. Daga ƙarshe ya ƙarƙare da yi musu addu'a da fatan samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidan aurensu. Umma ma ta yi nata faɗan daidai gwargwado. Kuka sosai Amra take, kukan rabuwa da iyayenta. Fita Sultan ya ba su waje don su samu damar magana da ita sosai. Yana tsaye a jikin mota ya jingina bayansa yana kallon layin nasu da ya tsit saboda tasowar hadari. Kasancewar lokaci ne na damuna. Jin an buɗe ƙofar ya sa ya waiga yana kallon yadda take tahowa, hannunta a cikin na Afra, kanta a lulluɓe da mayafi. Da sauri ya buɗe mata gidan gaba ta saka ƙafarta, bakinta ɗauke da addu'a. Sai da safe ya Sultan, sai da safe Afra. Sai ta sunkuya daidai kunnen Amra, sai da safe. Bata sa ran za ta amsa ba dama tana tsaye suka fita daga layin. Ta ji wasu hawaye sun biyo kuncinta. Za ta yi missing Amra sosai. A hankali yake tuƙi, zuwa lokacin har an fara yayyafi kaɗan-kaɗan. Sanyin AC da sanyin garin suka haɗu suka cika ko'ina. Ƙanƙame jikinta ta yi ta lafe a jikin ƙofar motar. Hannunsa ya zaro cikin mayafinta da ta duƙunƙune kanta da shi. Ya kama hannayenta ya sa cikin nasa. Ya ci gaba da tuƙinsa hankali na rarrabuwa. Fakin ya yi a gefen hanya ya fita da ɗan gudu ya shiga wani shop, bai daɗe ba ciki ba ya fito ya zo ya buɗe baya ya zuba kayan. Ya ja motar suka tafi. Suna isa gida ya kashe motar. Yana kallon ta ta ɗan hasken da ya hasko cikin motar. "We are home," ya ce yana smiling. Kama murfin motar ta ta fito, ya zagayo da sauri ya riƙe hannunta, kar ruwa ya jiƙa min ke. Bismillah. Suka nufi ƙofar shiga main gidan, mukulli ya ciro ya buɗe sannan ya ja baya ya bata hanya. Da bismillah ta shiga, ya biyo bayanta bayan ya koma ya ɗebo ledojin da ya zo da su. A takure ya same ta akan kujera, ya ajiye kayan ya zauna a kusa da ita. Kin ga yadda abubuwa suka kasance ko? Ba da wani dalili na ce ki zauna a gidan ba sai dan abin da zan fuskanta. Ba na son ina can kuma ina tunanin halin da kike ciki. At least idan kina gida zan samu peace of mind, amma ban san hakan zai ɓata ran Hajiya ba. Hajiya abu kaɗan ke ɓata mata rai ai. Tana da gaskiya kuma ban ga laifinta akan abin da ta yi ba. Sai ma murna da na don dama ina ta da na sanin zaman da na ce ki yi.
Good, I need my wife a kusa da ni. Tashi mu je mu yi alwala mu yi wa Allah godiya. Tashi ta yi suka shiga bedroom, ita ta fara shiga ta yi alwalar. Zuciyarta na dukan uku uku ta fito. Shi ma ya shiga yayi ya fito ya shimfiɗa masa abin sallah, suka yi raka'a biyu, suka yi addu'o'i, sannan ya dafa kanta ya karanto addu'ar da ta zo mata. Da ta zo mana. Tashi yayi ya fita, sai gashi ya dawo da kayan da ya siyo. Ya ajiye, sannan ya zo ya kama ta. Ya miƙar da ita, ya janye mayafin da ta rufe jikinta da shi. Ya ajiye a saman gadon. Ya jawo ta zuwa wajen da ya ajiye komai. Kasancewar dare ne gashi kuma lokaci ya ja, ya sa suka ɗan ci komai kaɗan. Ta shiga ta yi brush, a lokacin ruwan da ake ya ƙara ƙarfi sosai. Sanda ta fito bayan ɗakin, kashe wutar ta yi ta kwanta tana rufe idonta. Shigowa ya yi bayan ya sauya kayansa zuwa ƙananu masu ɗan nauyi kaɗan. Ya hawo gadon yana kiran sunanta, shiru ta yi masa, sai ya yi murmushi kawai don ya san ba wai ta yi bacci ba ne. Gefenta ya samu ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Matsowa ya dawo daidai kusa da ita, ya sa hannu ya juyo ta suna fuskantar juna. Idonta a rufe ƙam, sai dai eyelashes ɗinta na ta rawa. Wannan idanun sun ƙaryata ki, buɗe ki ga. A hankali ta ɗan buɗe idon kaɗan, sai kuma ta yi saurin rufe su ganin yadda ya matso so close to her. Kissing saman kanta in a passionate way, ya ɗaga kanta da ke saman filon ya ɗora shi akan damtsen hannunsa, sannan ya tura ɗan kwalin kanta. Gashinta mai matuƙar sulɓi ya bayyana, hannunsa ya tura ciki ya shiga zagayawa da shi yana shaƙar ƙamshin haɗaɗɗun shampoo da conditioner ɗin da ta yi amfani da su. A hankali ya mata magana a kunne. Maganar da ta saka ta dunƙulewa waje ɗaya ta shiga ƙanƙame jikinta. Please say yes. Ya sake raɗa mata yana ci gaba da zagaya hannunsa a saman soft skin ɗinta. Please. Ya sake ƙasa sosai da voice ɗinsa, a hankali ta ɗaga masa kanta. Hawaye na bin fuskarta. I love you so much. Sai ya ƙanƙame ta sosai yana jin kowane lungu da saƙo na zuciyarsa na cikewa da tsantsar ƙaunar da yake mata. It is time da zai nuna mata yadda take a zuciyarsa. Good night. Hasken wayarsa ne ya farkar da shi daga baccin da ya sake ɗaukar su bayan sun yi sallar asuba. Gefensa ya kalla. Ta maƙalƙale shi ta cusa kanta cikin jikinsa tana fitar da numfashi. Murmushi ne ya suɓuce masa tuno abin da ya faru some hours da suka wuce. This is the best night ever a wajensa. Alhamdulillah ya shiga jerawa don shi ne kaɗai abin godiya. Shiryawa yake ta yi da sauri da sauri yana duban ta, kwaf ɗin da ke hannunta take ta faman jujjuyawa. Ta kasa sha tun da ya faɗa mata tafiyar da zai yi. Bayan kawo ta da kwana ɗaya tal. Ya san dole za ta damu amma ba zai iya bari wannan damar ta wuce shi ba. Ya ji daɗi da ya kira Abba ya yi masa iya bayanin da zai fuskanta. Ya kuma amince zai turo mata Afra. Hakan ya ɗan kwantar mishi da hankali. Yana kama saka kayan ya zo ya zauna yana jawo ta jikin shi. Ya karɓi cup ɗin ya saka mata a baki. Ki yi haƙuri ki yi min addu'a kin ji? Insha Allahu babu abin da zai faru, ki kula da kanki. Idan kuna buƙatar wani abin ki faɗa ma Adnan. Kwana nawa za ka yi? Ban sani ba Amra. Ban sani ba amma zan yi ƙoƙari na ga na dawo da wuri for you. Shi kenan, Allah ya ba da sa'a ya dawo da kai lafiya. Amin matata. Da haka ya samu ta ɗan saki jikinta, ya sake taimaka mata ta sake gasa jikinta sosai. Ya ba ta pain reliever sannan ya ce ta kwanta kafin Afra ta zo. Sai da ta raka shi har gate yana ɗaga mata hannu tana ɗaga masa ya fice daga gidan. Ciki ta koma ta yi kuka sosai har sai da kanta ya soma ciwo. Alhamdulillah. Knocking ake sosai, ta miƙe da ƙyar cikin yanayin bacci mai ƙarfi ta nufi ƙofar. Tun bayan tafiyarsa baccin ya ɗauke ta a nan saman kujera. Gajiya ce sosai a tattare da ita, ga wani azababben ciwon kai da ke damunta. Ga gajiyar da oga kwata-kwatan ya haɗa mata jiya, da ƙyar ta isa gate ɗin cikin dasasshiyar murya ta ce, "Waye?" Ai na zata ko bin sa kika yi wannan bugun da na yi ta yi. Da sauri ta zare lock ɗin tana jin daɗi, ta yi saurin rungume ta ƙamƙam. Bacci ya ɗauke ni ne wallahi. Baccin gajiya ko? Afra ta ce tana kashe mata ido ɗaya. Duka ta kai mata sannan ta miƙa hannu. Kin ji, kin ji dai da gulmarki. Ba ni jakar kayan naki dalla. Yauwa, kamar kin san na gaji. Ta faɗa tana sakar mata jakar. Ciki suka juya da nufin shiga suna ci gaba da hirarsu kamar ba jiya jiya suka rabu ba. Suna haura balkoni ɗin aka buga ƙofar gidan da ƙarfin gaske.
Kallon juna suka yi a tare. Kina da baƙi ne? A'a. Sake bugawa aka yi, ta ajiye jakar ta nufi ƙofar tana tambayar waye. Ba a yi magana ba sai ci gaba da bugun da aka yi. Ta yi saurin isa ta sake cire lock ɗin, ta ɗan buɗe ƙofar kaɗan ta yadda ba za a ganta daga waje ba, ta ce waye? Baƙo ne, mai gidan yana nan? Baya nan. To ko dai ba address ɗin ba ne, ko ba gidan su Dr. Sultan ba ne? Ya ce cike da tantama, nan ne amma baya nan. To madalla, idan ya dawo kya ce masa na zo. To wa za a ce masa? Shiru bai amsa ba, ta sake tambaya, shiru, sai ta ɗan leƙa kanta waje kaɗan sai ta ga ashe ma ya tafi. Rufe ƙofar ta tana komawa ciki don tuni Afra ta shige. Wai waye na jikin daɗi? Wani ne, ban san waye ba, wai Sultan ya zo nema. Ko su ne na gansu a ƙofar gida suka bi ni da kallo har ma da ɗan ji. Har na ɗan ji na tsargu domin yanayin su bai min ba, kamar marasa gaskiya wallahi. To idan kin yi waya ki tambaye shi ko akwai baƙon da yake expecting, dan yadda ƙasar nan tamu ta lalace gashi kiwon mutum ake yi ba dabba ba. Malama, kar ki tsorata ni, babu abin da zai faru. Tsarguwa kawai kika yi dalla. To Allah ya sa. Ta ce tana dariya ganin yadda Amra ta nuna alamun tsoro. Sai ta kawar da maganar suka shiga wata, amma ƙasan zuciyarta sai ta ji ta kasa aminta da mutanen da ta gani ɗazun. Addu'a ta yi kawai ba tare da ta sake ɗaga maganar ba. Don yadda Amra ta nuna ta tsorata, kar ta ƙara tsorata ta. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.